أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yadda duniya ta firgice, ta razana, kowace ƙasa a duniya yanzu ba abin da take buƙata kamar uranium. Ba kuma wani abu ba ne dalilin da ya sa ake buƙatan wannan makamashi na uranium, abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farko, makamashin uranium ya zama wani abu wanda ake ƙirƙiran makamashi da shi na nukiliya da sauran ababuwa na kai hari, ma'ana makamashi masu linzami. Wanda wannan ya sa manya-manyan ƙasashen duniya dolen dole su buƙaci uranium. Kai tsaye in ka fahimci inda aka dosa, to ƙasar da ta fi yawan uranium, imma America, imma China, imma Russia, to kusan wannan ƙasan ita tafi ƙarfi. Wanda take da uranium kaɗan, wanda zai zama ita take da ƙarfin ƙarancin power da iko na kai hari da farmaki. Kuma wannan uranium ɗin Allah ya zuba shi a ƙasashenmu, musamman Nijar, mai ɗimbin yawa, wanda duk a Afirka babu ƙasar da take fitar da uranium kamar ƙasar Nijar. Kuma ga nan a banza, duba da irin yadda aka fito a baya, yadda ƙasar Faransa ta yi mulkin kama karya a ƙasar Nijar ta hanyar juya makamashin uranium nasu da dole sai dai a siyar mata, ita kuma ta siyar ma wanda ta ga dama. Ita ke da juyawa, ita ke da tasarrufi da ikon ta ce a yi kaza da shi ko kar a yi kaza da shi. Ita za ta siya, ita za ta faɗi farashin da za ta siya, kuma kuɗin ma ba za ta ba da ba, sai dai a gaya mata aikin da za ta yi da shi. Wannan mulkin mallakan Allah ya kuɓutar da ƙasashen Afirka daga mulkin kama karya na ƙasar Faransa. To biyo bayan wannan nasara da aka samu, ya zama ƙasar Nijar tana da full authority ta sarrafa uranium ɗinta yanda take so, ta saida ma wanda ta ga dama, ta hulɗa da wanda ta ga dama, ta ƙi saida ma da wanda ta ga dama. Wanda kullum su daga cikin plan ɗinsu kar a bari ka san darajan abin da kake da shi. Saboda haka daga lokacin da ka san darajan abin da kake da shi, to dolen dole ba za ka yarda a maka cin kashi ko a wulaƙanta ka ba. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abun da yake barazana a wurin waɗannan Yahudawa, cewa tunaninsu da lissafinsu kar ƙasar Iran ta san daɗi da amfanin wannan uranium ɗin. Kuma sun makara, sai dai su mutu da baƙin ciki. Muna roƙon Allah ya kashe su da baƙin cikinsu. Wannan nasara da ƙasar Iran ta samu a kan ƙasar Isra'ila, to ya ƙara firgita duniya, kuma ya ƙara dawo da su cikin hayyacinsu na cewa dolen dole suna buƙatar uranium. Ita ƙasar Iran tana buƙatar uranium over saboda ta ƙarishe makamashin nukiliyanta. Sannan kuma tana neman yadda za ta yi ta rinƙa samun waɗannan makamashin uranium cikin sauƙi, wanda zai ba ta dama ta kammala waɗannan makamashi na nukiliya nata. Ba sai na ja ku da nisa ba, kun san yadda aka fuskanta tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, yadda Isra'ila ta ɗanɗana kuɗa, wanda tana kallon Iran irin wata ƙasa ne za ta yi mata yadda ta yi ma Syria, za ta yi mata yadda ta yi ma Palestine. Su yi laga-laga da ita, sai suka same ta ba haka ba. Sai suka same ta lissafin ya wuce ƙwaƙwalwansu da lissafinsu. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ya dawo da su cikin hayyacinsu. Kuma sai suka dawo ƙasashen Afirka suna neman su yi tasarrufi da wannan uranium. Kuma duka waɗannan ƙasashen yanzu sun waye, babu wani wanda zai ƙara bauta ya ɗauki abin da yake da shi mai daraja ya miƙa maka, kai kuma ka wulaƙanta shi.
Ka ba shi abin da ka ga dama, ka yi mishi yanda ka so. Shi ya sa a satin nan ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar cewa duka kamfanunnuka irin su America, Japan da waye da suke sayan uranium ta dakatar da hulɗa da su. Za ta ci gaba da hulɗa da ƙasan China da ƙasan Russia. Ba don komai ba saboda suna siyan uranium ɗinta da daraja da kiman da ya kamata a siye shi da value ɗin shi a kasuwannin duniya. Su kuma ba za su siya da wannan value ɗin ba, kuma su suke so su yi tasarrufi, dolen dole sai an saida musu. To yanzu babban tashin hankalinsu da ƙalubale da firgicinsu shine yanda ƙasar Iran ta yi yunƙurin, ta yi ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar ta harkan kasuwanci da diflomasiyya, wanda wannan ba ƙaramin barazana ba ne a wurinsu idan har wannan alaƙa ta ƙulla tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Iran. Waɗannan sun san ƙasar Iran ta samu uranium ɗinta ta gama. Kuma mu 'yan kasuwa ne, muna da kaya wanda zai siya da daraja da kima, ba za mu je mu kai ma wanda zai siya ya wulaƙanta mu ya ƙi siye da kima da daraja ba. Alamu mu ba mu san abin da za mu yi da shi ba, shi ne ya san abin da zai yi da shi, ya juya mu yanda ya ga dama. To wannan ta ƙare, yanzu mun samu 'yanci mu yi kasuwanci da wanda muka ga dama, mu saida ma wanda muka ga dama, wanda ba mu ga dama ba mu ƙi saida mishi. Wannan shine ƙadamin da ake ciki a halin yanzu, kuma ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma hasashe na nuna cewa duk wani fawa da daraja da kima wallahi zai dawo ma ƙasashen Afirka ɗin nan. Ba su ne ake ganin su kamar a wulaƙance ba, ba su ne suke wulaƙantawa suke tozartawa ba. To duk wani abin da suke buƙata na wajibi na abin da zai ba su ƙarfi da fawa a duniya, mu kuma Allah ya zuba a cikin waɗannan ƙasashen. Amma saboda tsabar zalunci da waɗannan mutanen su zo ma mu ciniki, a'a, sai su zaga, sai su ɗauki nauyin 'yan ta'adda su zo su rinƙa ta'addanci a cikin ƙasashenmu, suna kashe mu, su hana mu kwanciyar hankali da natsuwa, su kuma suna gefe can suna satan waɗannan ma'adanin. Yanzu a duk wannan mulkin mallakan da suke mana, mu da tattalin arzikinmu, mu da ma'adananmu, su yi mana yanda suke so, su siya farashin da suke so a lokacin da suka ga dama, su yi abin da suka ga daman yi da kuɗin. Kusan dai kawai suna haƙa ne a kyauta. Amma wallahi duk da haka sharri da makircin waɗannan mutanen bai kai matsayin da za su ƙyale mu mu ci gaba da rayuwa salin alin ba. Su a kullum lissafinsu idan suka yi mana wannan abun, suka hana mu kwanciyar hankali da natsuwa, su sun ci riba, sai su koma su zaga su rinƙa amfani da waɗannan 'yan ta'addan suna ba su tsaro, suna zuwa suna haƙan waɗannan ma'adanan suna guduwa da shi. To yanzu mun toshe duk wata ƙofa da kafa da za su samu su shigo ƙasarmu, mun toshe, ba ma ƙauna, ba ma buƙatan su. Kamfanonukansu da ke ƙasarmu mun sallame su sun tafi. Yanzu mu za mu haƙo abunmu, mu sai da abunmu a inda muka ga dama, sai da abunmu kuma a farashin da muka ga dama. Wannan ba ƙaramin baƙin ciki ba ne da irin a wurin waɗannan mutane. Shi ya sa dolen dole mu mun san ba za su ƙyale ba. Kuma waɗannan alaƙar da muke ƙullawa da ƙasashen nan kai tsaye ne muna ƙulla alaƙa da kishiyoyinsu, musamman ƙasar Iran kishiyan Amerika ne da Isra'ila a halin yanzu, kuma ta zama musu barazana, kuma Russia barazana ne a wurinsu, ƙasar China barazana ne a wurinsu, duka kishiyoyinsu ne, abokan faɗa ne, abokan takaddama ne, abokan tutiyan cewa wane ya fi ƙarfi ne, wane ya fi ƙarfi. To kuma waɗannan su ne suka zo yanzu suna ƙoƙarin ƙulla alaƙan kasuwanci da mu. Su ne suke neman mu, ba mu ma ke neman su ba. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne da abun alfahari, wanda idan waɗannan ƙasashen kasuwanci da alaƙa yayi kyau yayi ƙamari, mun san su ba mugaye ba ne, ba masu ƙoƙarin kashe mu ba ne ba gaira ba dalili. Masu ƙoƙarin dama mu ne, su dafa mana mu miƙe, ba su kama mu su falle mana ƙafa, su taɗiyar da mu, su durƙusar da mu da ƙarfi da yaji ba. Wannan yana buƙatan addu'o'inmu a kan wannan ƙadamin da muke da nasarar da muka samu, Allah ya tabbatar mana da shi, ya maida mu masu nufinmu da sharri da makirci da sharrinsu da makircinsu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ƙulla alaƙar ƙasar Nijar da waɗannan ƙasashe wanda a baya bata isa ta yi ba, amma yanzu gashi tana yi. Kuma mun tsotso ma kanmu mutunci da martaba ne, mun tsotso ma kanmu kima a idon duniya.
Yanzu ne ƙasashe za mu san muna da daraja, yanzu ne ƙasashe suna neman mu mu hulɗa da su. Amma da lokacin da Faransa da Amerikawa suke ƙasar Nijar, duk waɗannan abun bai isa ba wanda ya isa yi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Dole mu gode ma Allah kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya kare mana ƙasashenmu da shugabannin ƙasashenmu, ya ɗaura su akan turba ta daidai. Ya Allah, ka wadata mu, ka raba mu da ƙuncin duniya da azabar lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.